أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine idan mutum ya kasance yana yin asarar dukiya, yana yin asarar dukiya, ko da mutum yana da kuɗi sai kuɗin ya kasance yanzu babu, kuma yana so kuɗin ya dawo. Kana so duk asarar dukiyoyin da ka yi, asarar kuɗaɗen dukiyoyin su dawo, ko kana yin sana'a kuɗaɗe baya zama a hannunka. Misali yanzu an baka kuɗi miliyan 5 ka fara kasuwanci da shi, tsakanin kankanin lokaci sai ka ga duk kuɗin babu, kuma baka san abin da ka yi da su ba. Kuma gashi kasuwanci kullum sai ka fita kasuwa, kuma kana yin ciniki, ba wai baka ciniki ba, amma yadda kuɗin yake tafiya baka sani ba. Ka je ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. In Allah ya so ya yarda sai ka samu nasara. Jama'a, wannan sirrin mujarrabin da Allah ku yi ƙoƙari ku aikata shi. Duk wanda ya san yana fama da irin wannan matsalolin, ya yi ƙoƙari ya yi shi. Kuma kai ko kana harkar kasuwanci babu, harkar kasuwancin ka yana tafiya kamar yadda kake so, kai ma za ka iya aikata shi. Domin idan ka yana aikata shi, harkokinka zai kara samu ya ci gaba sosai, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, jama'a, tun wajen jiya muna dan sanar, dan Allah a dage da dafa'i sosai, domin wannan lokacin da za a ringa rashin lafiya ne, domin kaukabin Marikha ba shi da halaka mai kyau da Zuhal. Don haka duk wani halitta yana zaune a doron kasa ne ko a bayan kasa, ko dabba ko mutum ko aljani, in dai taurarinsa ba shi da alaka mai kyau da wannan Marikan, gaskiya zai iya kamuwa da rashin lafiya. Don haka dan Allah jama'a, a yi ƙoƙari a dage da dafa'i sosai a wannan lokacin da muke cikin nan, kafin kaukabin, kafin ya fita daga gurin, kafin ya fita daga matsayin da yake a wannan lokacin. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah shi kadai ne masani, kuma muna yin ƙoƙari ne a cikin binciken mu muke gano wannan abubuwan, amma saboda Allah shi kadai ne mafi sani a cikin al'amura bayinsa. Na'am. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana zuwa a tono jijiyan lemun tsami. Ina fata kowa ya san lemun tsami, bishiyar lemun tsami. Sai a je a samo bishiyar, in baka san shi ba ka gan shi na. Lemun tsami da ake yawan abun nan, da ake yawan sayarwa, in dai baka san bishiyarsa ba ka gan bishiyarsa nan. Wannan bishiyar lemun tsami za a je a tono jijiyarsa, ko wasu na ce masa tsaiwa. Idan aka tono wannan jijiyar, za a dan tono shi ya dan yawa sosai. Idan aka tono wannan jijiyar sun dan yawa sosai, sai a dawo gida a wanke. Idan aka wanke su, sai a zuba su a cikin tukunyan kasa babba. A zuba shi a cikin tukunyan kasa babba. Sannan sai ka sa a yi maka rubutun alam nashra, alam nashra laka sadrak zuwa ƙarshe. Ana rubuta kafa 77. Sannan sai a kara rubuta maka suratul falak, wato Kul a'udhu rabbil falaq ana rubuta kafa 77. Sannan sai a rubuta Suratun Nas, wato kul a'udhu rabbin nas, malikin nas zuwa ƙarshe, shi ma ana rubuta kafa 77. Idan aka gama yi maka waɗannan rubutun, sai a wanke wannan rubutun a cikin wannan tukunya. A wanke wannan rubutun a cikin wannan tukunyan da aka zuba tsaiwan, idan aka zuba jijiyan wannan lemun tsami, idan aka zuba jijiyan lemun tsamin nan, idan aka zuba, aka wanke aka zuba, sai a dake shi sosai, afwa, sai a dafa shi, a dafa shi sosai ya dafu, a zuba mai wuta ya dafu sosai. Idan aka gama ya dafu sosai, ba a ƙara masa ruwa. Da ruwan da aka yi wanke rubutun za a sa ruwa da yawa, siyasa aka ce jijiyan ya yawa sosai. Na'am, ba a ƙara masa ruwa. Idan aka dafa, da aka dafa shi ya dafu sosai, sai kullum ka dinga diba shi da ƙwarya, ka dinga tsiyaye wannan ruwan a cikin ƙwarya, kana zuwa wanka da shi, wanka magani, amma gurin da yake da tsafta, gurin da ba yin najasa a ciki. Haka za ka ringa yi har tsohon kwana 7. Da wannan ruwan shine za ka ringa yin wanka da shi, kana diba a hankali, kana zuwa wanka da shi har tsohon kwana 7. Insha Allah, insha Allah, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan ka yi haka, duk wani asaran da ka yi, duk wani dukiyanka, insha Allah, Allah Ubangiji zai dawo maka da shi. A hankali za ga abubuwanka ya saitu, kuɗaɗenka, dukiyoyinka sun dawo. Da kana da kuɗi ba ka da shi, insha Allah kuɗinka sai ya kara dawowa da yardan Allah. Jama'a, dan Allah, wannan sirrin in dai muna yin bakin ciki ne ba za mu sake shi ba, domin sirri na mujarrab. Duk wanda yake fama da irin wannan matsaloli, idan na fita kasuwa ban san yadda kuɗi yake yi a hannuna ko nawa na taɓa sai ya lalace, da Allah ka je ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka rabu da wannan matsalolin. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp na bari mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci jama'a, domin idan kuka yi sharing shine zai ba al'umma annabi dama, al'umma annabi musulmi da yawa dama su masu amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya sa mana albarka a cikin dukkanin harkokinmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.